Assalamu alaikum, sunana Aminu Suleiman, shugaban cibiyar Al-Amin Islamic and Herbal Medicine. Cibiyar da ta shahara wajen bada magunguna kamar su HIV, infection, ina masu matsalar basir, hawan jini, suga, istimina'i, hepatitis B, matsalar ciwon oda, ina masu fama da matsalar jinnu, sihiri, suga ko kuma sikila. Hakika cutar HIV tana da magani ba kamar yadda sauran mutane suka ɗauka ba. Domin ku cuta ce kamar sauran cututtukan da Allah Ubangiji ya saukar. Waɗannan magunguna su ne muke badawa a yi amfani da su akan matsalar HIV a samu waraka da ikon Allah. Wannan magunguna ana amfani da su ne tsawon wata ɗaya, daga nan za a samu waraka ga dukkan matsalar cutar HIV da ikon Allah. Ga masu fama da matsalar istimina'i wato masturbation, wanda ya far musu da matsaloli kamar irin su kankancewan gaba, fitan farin ruwa, rashin sha'awa, saurin inzali, kai hatta ma da rashin haihuwa. Ku zo, mun tana da muku ingantattun magunguna. Wannan shine maganin ku, wato masturbation flush out, wanda ake amfani da shi tsawon sati 2 da kwana 3. Idan Allah yadda za ka samu waraka da ikon Allah. Babban ofishinmu na cikin garin Kano a Plaza, Na'ibawa, Zaria Road, opposite Taj Bank. Sai kuma birnin Kebbi, muna nan a rafin Atiku kusa da majalisa, Royal Plaza, shago mai lamba 10. A ƙasar Nijar muna da ofishi a Maradi da kuma Zandar. Ina mazauna ƙasar Libya, muna da wakilai a birnin Sabaha, Misrata da Tripoli. Ina masu fama da matsalar jinnu ko sihiri, mun tanadar muku ingantattun magunguna wanda aka hada da addu'o'i da ayoyin Qur'ani. Insha Allah kuka yi amfani da wannan maganin za ku samu waraka da ikon Allah. Za ku iya samun sakonnin magungunan mu a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da yardar Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma, Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria?
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi. Shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi. Na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u.
Ni na tambayi likitan ƙashi, ke ku kiyaye shi, yanzu ƙarfin doki gare. Hassan sarkin dogarai.
Mai gadi.
Hajiya.
Buɗe mun gate ɗin nan.
Kai, kai, kai! Rufe gate nan. Kai! Rufe gate nan da Allah. Rufe shi aka ce. Salma, kina ji? Ba shakka shaiɗan yayi galaba a kanmu. Yanzu mun aikata abu kuma gashi duk muna cikin dana sani.
Ban yi da na sanin abin da ya faru ba, kuma ko da nan gaba ba zan taɓa yin da na sani ba insha Allah.
Salma, tirjiya fa kawai kike da ƙarfin hali, amma na tabbata akwai sona a cikin zuciyarki.
Dai da ƙwayar zarra babu soyayyarka a cikin zuciyata. Tun na ɗauka aurena da ni da kai wani babi ne wanda na biya shi ban har da shi ba, bare ma har na dinga tunawa da shi.
Babu yadda muka iya da wannan kadarar da ta riske mu a yau. Amma ina ga har yanzu muna da sauran lokacin da ya kamata a ce za mu gyara wannan a tsakanina da ke.
Gyara? Har kana tunanin akwai wani gyara? Ko ka zautu ne? Ka manta saki nawa kai mun?
Salma, wannan fasakin tsakanina da ke ne ya faru. Ki zo mu bar shi a matsayin saki ɗaya mu je mu gyara auren mu, ba wani abu ba ne. Kin gane? Ba wani maganar na zautu.
Yanzu ka tabbatar min baka je Islamiyya ba. Ai ko da giyar wake na sha ba.
Za a aikata wannan barnar da ni ba. Abdulmalik, abin da zai faru ya riga ya faru. Ta faru ta ƙare aure na ni da kai. Babu zancen aure.
Salma, bai ƙare ba. Kuma zan iya kashe ko nawa ne wallahi dan ki dawo cikin gidan nan nawa.
To ga fili ga mai doki. Amma ka gafara ka bar nan wuce.
Salma, dan Allah ka rikice. Ki haƙuri. Kin ji?
Ka bani guri in wuce.
Jinsin mata kala-kala, wasu sukan ja da matsala. Ni kama kin sani hassala, kin mini so ne silar dala.
To, da farko zan fara da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. To, gaskiya Oga Aki, ba zai yiwu in zira ido ina kallo wato a ci zarafin abokin sana'ata ba. Kai ne shugaba. Ya zama wajibi ka ƙara haƙuri akan haƙurin da kake da shi. In Allah ya baka shugabanci, dole sai ka yi haƙuri da mutane.
Ustaz, ba fa cin zarafi ba ne ba. Na farko kenan. Na biyu kuma, duk wani abu in ya taso a garejin nan, na yadda so da yawa kan ce min Allah ya ce, Annabi ya ce, kana sanar da mu abin da ya dace. Amma kullum a aikata ba daidai ba a riƙa cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri. Wannan yaro kunnensa, wallahi ina gaya ma, wannan idan ba a nuna masa cewar mu ma 'ya'yan zamani ba ne ba, ba zai tsaya fahimci abin da ake nufi ba.
To, Allah dai da kansa ya ce yana tare da bayinsa masu haƙuri. Kuma wallahi duk mutumin da yake da haƙuri zai samu nasara da ɗaukaka da ci gaba a rayuwarsa. Ni dai ina sake roƙonka da tuni da abin da ma'aiki ya ce, ka yi haƙuri.
To na rantse da Allah akan wannan abin ba kai zan kalla ba, kuma ba abokan aikinsa zan kalla ba. Zan duba girma da daraja da mutunci na manzo sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma in kana so ka wanye da duniya lafiya, to yadda na dubi girman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kai ma ya kamata ka dube shi, ka zauna da kowa lafiya, ka yi abin da yake shine daidai da kai. Ka tara kasin ba ɗan iskan yaro kamar mutumin ha kai ya isa, ya isa, yawwa, ina zuwa ga mutumin ya ƙaraso.
Ba da ba.
Yawwa.
Haka.
To kuna ma kusa.
Wallahi muna kusa. Ya gajiya? Ya gida, ya aiki? Yawa, gashi ba manaja.
Bayanin da kai min ne ko?
Shine kawai. Saboda bana so in samu matsala a hanya.
To ba da.
A duba ta sosai. Yawa.
Yanzu dan Allah fi sabilillahi Nura, kai kana ganin zan kama hannuna ne in nade akan abin da wannan yarinyar take min, kawai in zira mata ido?
Nasir, hakan ba azanci ba ne. Yin shiru a magana yana nufin alama ne na haƙuri.
To gaskiya dai in har tana mun abubuwan da take mun, in dai zan tanka mata, wata rana za a yi mummunan samun matsala a gidan nan.
Nasir, shi kuma kau da kai da shiru ɗin kamar cuta ce take damun mutum ya ƙi zuwa asibiti neman magani. Da sa ran ko da wani lokaci zai iya warkewa. A zamantakewa aure, yin shiru ya fi tsari akan yawan ƙorafi. Domin kai kanka za ka yi tsammanin haƙuri kake da wasu abubuwa. Matsala za ta taso, maimakon a zauna a tattauna sai kawai a yi shiru. Sai dai inda matsalar take, yin shiru ba shi yake nufin matsaloli za su gyara kansu ba. Kamar dai kai, yadda Zainab take da matsalar nuna ko in kula a aurenku.
Wallahi Nura, sai dai ina iya yi mata magana ta gaya min abun da ta ga dama. Ni kuma in har tana min irin wannan, wata rana ji nake kamar in make ta.
To kana ji? Mu je gida mu dawo kafin ya gama gyara.
Kaga, gaskiya ni abubuwa sun min yawa, gaskiya sai dai ka dawo. Saboda daga can gaskiya akwai gun da zan je.
Ba manaja. Allah ya mun gyaran nan sosai, za mu je mu dawo.
Eh, ba damuwa, sai kun dawo din.
Salma, lafiya?
Ya sake ni.
Ya sake ki? Garin yaya ya sake ki?
Wallahi kawai dan dai na yi mai ƙorafi akan yawan tafiye-tafiyen da yake yi. Jiya fa ya dawo, kuma wai yau zai ƙara komawa.
Haka ne, saki nawa ya miki?
Saki uku.
Saki uku? Yanzu har Abdulmalik zai iya sakin ki duk irin munin abin da kika yi mishi?
Har mari na yayi.
Har marin ki yayi? Saboda kawai kin masa magana akan tafiye-tafiyen da yake yi? To shikenan, kar ki damu. Ta faru ta ƙare. Wani hani ga Allah baiwa ne. Ɗauki akwatin ki ki shiga ciki.
Lafiya kika dawo? Ba yanzu aka gama gyaran nan ba?
Tambayar ka nake, wane ne ɗan tala?
Ɗan tala?
Eh.
Ban gane waye ɗan tala ba.
Tambayar ka nake, waye ɗan tala?
Ɗan tala? Gashi nan. A! Ya haka, me ya miki kuma Mari?
Subhanallah.
Ɗazu da na kawo gyara, kaga abin da aka je aka samu a cikin dashboard ɗina na mota.
A? Ni ɗan tala. Ko da kika zo garejin namu sai na ji ina son ki, kin kwanta mun a raina. Ga lambar wayata nan, ki kira wani dan in gaya miki hotel.
Babu shakka ka aikata laifi kuskure mafi girma a rayuwarka. Tunda na san ka yarinta, me kai kamata saki har uku a lokaci guda?
Abokina, kaddara ce, kaddara ne ta tunzura ni har ya jawo hakan ya faru.
To gashi tun ba a je ko ina ba ka fara da na sani, saboda ba ta da haƙƙi a kanka. Ai irin wannan ranar nake guje maka. Sau tari nake baka shawara ka rage yawan tafiye-tafiye, amma ka nuna ta san kana yi tun kafin aure. Yanzu gashi yanzu ba je ko ina ba an gan ku a cikin rana.
Kabiru, kana ji na? Ka san me yasa na kira ka gidan nan? Na kira ka ne don ka zo ka bani shawara ta yaya za a yi Salma ta dawo cikin gidan nan.
Bayan ta yi wani aure kenan, kaddara ta fito da ita.
Da Allah kake gaya mai irin wannan magana ne.
Godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin maganin cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya yi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka a cikin wata ɗaya da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba. Muna ba da maganin aikata istimnayi, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata, wanda hakan yana haifar da matsaloli da dama a jikin mutum. Yana haifar da matsalar kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali da ƙarancin sha'awa, ciwon jijiyoyi, yawan kasala, bugun zuciya da yawan mantuwa. Matsalar sikila, yaro ko babba, ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, diabetes, ciwon suga, duk muna ba da maganinsu kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba, sanyi mai sa fitar da farin ruwa a gaba, ciwon mara, sanyi na mata, rashin haihuwa, matsalar sanyi, syphilis and genital herpes, duk muna ba da maganin su kuma ana samun dace cikin ikon Allah. Muna ba da maganin jinnu, sammu ko sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata saya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya insha Allah. Za ku same mu a babbar ofishinmu da ke jihar Maiduguri, Borno State, da ke nan Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman Shifta. Sannan muna da reshi a jihar Kano, kan titin Road, gefen kamfanin MTN, opposite gidan Buhari, cikin Royal Plaza, shago mai nomba B26 a hawa na farko. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan lambobi kamar haka, ko za ku iya tuntuba ta ta layin WhatsApp kai tsaye.
Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku, sai kun zo.
La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Alhamdulillah, sunana Abubakar Gwani Muktar, wanda aka fi sani da Dan Borno, shugaban cibiyar bada magani ta Ahbabuddin. Ahbabuddin wajen bayar da magunguna gargajiya bisa bincike na addinin Musulunci. Mun kware wajen bayar da magani cuta mai karya garkuwar jiki wanda ake sha ake warkewa cikin kwana 25 insha Allah. Sannan muna da maganin illar da istimna yake jawowa ga masu aikata shi, kamar rashin haifuwa, kankancewar gaba, rashin ƙarfin gaba, saurin inzali, yawan wantuwa, yawan kasala. Hakanan cibiyar Ahbabuddin tana ba da maganin cututtukan da suka hada da wato ciwon koda, diabetes, hawan jini, ciwon hanta, hepatitis A, B, C, duk muna ba da maganin su. Sannan muna ba da maganin sanyi, basir, ulcer, duk muna ba da maganin su da yardan Allah. Sannan muna ba da maganin jinnu ko sammu ko sihir, duk muna warware su insha Allah. Babbar ofishin cibiyar Ahbabuddin na nan cikin garin Maiduguri, Borno State, Wasiyan Roundabout, cikin gida mai tafi da Bafari a saman bene, opposite Bolori Store. Sannan muna da rashi a jihar Kano. Haka nan muna aika magungunan mu duk inda kuke a faɗin duniya ta hanyar tuntubar waɗannan lambobin da kuke gani.
Saboda ya ɗauke ni mutuniyar banza ba? Ai wallahi da gurin 'yan sanda zan kai shi in yi ƙaransa.
Ki yi haƙuri, ƙara da Allah sa baki ɗauki wannan matakin ba kika fara zuwa nan. Ku dai gaskiya ba kwa kyautawa. Yanzu kai ɗan tukuro ka gama zuwa ka yi baiwar Allah nan ƙarya. Kai kuma ka zo ka yi wannan abun. Ga baban can ya gaya mata kalma mara daɗi. Wai ku ina kuke? Ustaz wannan.
Da Allah dan Annabi ki haƙuri. Za mu ɗauki hukunci ƙwaƙƙwara a kansu.
Ai wallahi duk gurin nan ba mutanen kirki, gabaki ɗayansu mutanen banza ka tara, ku biyun nan ku ne na kirki. Kaga ina baka shawara, kai gaggawar sallamar waɗannan daga gurinka, idan ba haka ba sai sun ja hawan jini ya kada ka wallahi.
Abin da nake so da ke, don Allah kada wannan abin ya sa ki ji cewa nan gaba ko da mota ki ta samu matsala ba za ki zo. Dan Allah ki haƙuri. Kuma a ina zuwa. Ina zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Da Allah ki haƙuri, ko ɗazuma da na karɓi kuɗin ki, da Allah ga su, dan Allah kar ki kai yaron nan wajen 'yan sanda, da Allah. Kuma da Allah kada wannan abin ya sa da Allah ki wannan ai sai su kora mana kwastomomi irin wannan, ai wannan bai kamata ba.
Ba damuwa.
Yanzu me mutuncin?
Kaga yanzu ka ja mun mari ɗaya a 5,000. Mari ɗaya, mari ɗaya a 5,000.
Mutumin banza, mutumin.
Kabir, me yasa zaka gaya min wannan magana? Ani ba na fatan Salma ta rayu da wani in dai ba ni ba.
Ta yaya za ta dawo gidanka bayan ka yi mata saki uku?
To ai na gaya maka, na faɗa maka ban rubuta takardar saki uku ba. Babu wata shaida da ta nuna cewa ni na rubuta saki uku. Ka fahimce ni? Yanzu in ma takardar ne za mu iya rubuta saki ɗaya ko saki biyu a kai musu mana. Ka gane?
Dakata Abdulmalik, ina so ka ji tsoron Allah.
Kabiru, na fahimci cewar baka san ɗacin rabuwa da masoyi ba. Saboda tun da kuke kai da matarka kuna zaune lami lafiya, babu wani rigima, ba tashin hankali, barantana har ku rabu cikin a rashin sani. Sai ka rabu da cikin rashin sani za ka san cewar irin ɗacin da nake ciki da shi a yanzu haka. Ka gane?
Ta yaya zan san ɗacin rabuwa da masoyi tunda ni ina tare da matata lafiya, ba matsalan ta taɓa faruwa da mu?
Allah Kabiru, kawai kana jina, kawai ka je kawai. Dama dalilin da yasa na kira ka kenan, ko za ka bani wata shawara. Kawai ka tafi, ba damuwa.
Abdulmalik, ni ban zauce ba. Duk da girman alaƙar mu da kai, ni ba zan goyi bayan aikata mummunan laifi ba. Gaskiya.
Kana ji ne, na fuskanci na kira ka ne saboda kalamanka suna ƙara ɓata min rai, suna tayar min da hankali. Kawai ni na kira ka ne nan ne dama dan ka ban shawara. To tunda hakan ba zai yi ba, kawai ka yi haƙuri ka fita kawai.
Abdulmalik, ka dawo cikin hayyacinka mu fahimci juna.
Dan Allah da Annabi Kabir, ka je kawai da Allah.
Shikenan, maji magani.
Ku sai dai ku ga alkhairi. In ma da wani abu a cikin ku, wallahi sai dai ku ga alkhairi. Aka ce wani kaji ka gani, to kai din waye kawai da aboki dan na kira ka shawara ka zo kana ce wani kaji ka gani, to ka ji ka gani mana.
Ban san me ya ruɗe ki ba Zainab.
Kika sauya daga yadda Nasir yake tsammanin ki kafin ku yi aure.
To menene sauyin? Aiki ne dai na ce ya samo 'yar aiki domin ko a gidanmu ba na yi.
Ba ki isa ba Zainab. Ya zama dole sai kin yi aiki. In kuma ba za ki aiki ba wallahi tallahi sai dai.
Nasir. Zainab, akwai wajibci ka yi ma mijinka biyayya kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya sharɗanta. Tunda mijinki yana biya miki dukkanin buƙatunki, me yasa ke ma ba za ki kyautata masa ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inda akwai wanda ya kamata ya ma wani sujada, mace ce ya kamata ta yi mijinta sujada.
Ni fa ban fahimci me kake faɗa ba. Ni dai na gaya mishi matsayata.
Dala Nura dala.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Na fi yarinyar na rashin mutunci wallahi.
Na sani, na sani. Ai ba a biyan wa.
Kana ji na kawo?
Na'am.
Ka bani account number ka. Zan sa maka ₦200,000. Ka je ka ɗan yi 'yan buƙatun ka kai ma, saboda na san cewar ka san akwai buƙatu da yawa. Ko ba gaskiya ba?
Amma fa na ji daɗi. Wallahi ka yi sara akan gaba.
Eh.
Saboda dama ina neman yadda zan yi in rufe wani rufin ɗakin da iska ta yaye min yayin da aka mamakon ruwan nan jiya.
Allah. Allah sarki.
To kuma sai ka zo da wannan magana.
Eh, Allah sarki.
Na ji daɗi matuƙa.
Allah ya kuwa.
To yanzu ya kake so a yi?
To dama kawo abin da nake so shine dan rantsi duk wuya ni ban sake ta ba. Ni ban sake ta ba. Ka fahimce ni?
Eh.
Saboda ni gaskiya kawo ni fa so nake a maida auren mu da Salma. Gaskiya. Na yadda na yi kuskure.
To abin da nake so da ke.
Eh.
Amma dai babu wani wanda ya ji lokacin da kai sakin ko?
Eh to gaskiya dai kawo 'yar aikin mu ta gani. Dan lokacin da muke da kicin ma ni da ita sai da 'yar aikin ta zo gurin.
To kana ji ko?
Eh.
Kar ka samu damuwa. Ni ne ƙanin mahaifinta.
Wannan gaskiya ne.
Kuma ni na baka aurenta.
Eh.
Saboda haka duk duniyan nan ba wanda ya fi ni iko da ita.
Yawwa kawo, yawwa. Yawwa.
Ka kaddara Salma ta koma ɗakinka.
Masha Allah. Masha Allah.
Ba a bori da sanyin jiki.
Gaskiya ne.
Mu tafi gidan.
Yanzu haka kenan.
Kwarai da gaske.
To ba da.
Kuma kana ji ko?
Eh.
Saboda abin da yake akwai. Za mu fara zuwa gidan su Salma.
Eh.
Mu je mu kamo bakin zaren daga wajenta.
Yawwa.
Sannan sai mu zarce nan gidanka.
Eh.
Kana ji ko?
Eh.
Idan muka zarce nan gidanka, sai a yi ta ta ƙare a nan.
Eh. To ba damuwa.
Saboda ita waccan ya aikin naka.
Eh. Ita ma sai an rufe mata baki.
An rufe mata baki.
Masha Allah.
Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi, shi ɗan yau ya yi min kiɗi.
Ai kana ji ko? Shi mutum in dai aka ce mutum na kirki ne, to sakinsa asara ne.
Allah sarki.
Eh, tun farko ma ni da ka nuna mun kai mai ungo ne.
A ai wannan okin bari mu fita.
Nura. Wallahi akan in ɗauko 'yar aiki wallahi sai dai mu raba akan haka.
To Nasir, kawai ka ƙara aure. In ya so waccan sai ta zo ta riƙe gida.
Aure kuma?
Shine mafita. Sai ta zo ta zama 'yar aikin ita.
Gaskiya ni dai Nura wallahi na yi da na sanin auren wayayyar mace.
Ni fa a sashe na ba wayon Zainab ba ne matsala. Akwai zigar buƙaƙen ƙawaye da kuma 'yan uwa wanda suke ganin yi ma namiji biyayya kamar tawaye ne ga 'ya mace.
To gaskiya ni dai gaskiya na dawo daga rakiyar mata.
A'a Nasir, kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Dole cikin mata akwai nagari.
Ba na son in yi yaudara ko yaushe ke nake jira. Sake kasa.
A nan fa jakan nan take. Baba manaja. A nan na aje ta.
To, kaga dai yadda ka kawo motar nan kai parking ɗinta a nan. Da na buɗe gaban nan tun kan ku tafi ba na kama aikin nan. Ba wanda na ce ya kama mun. Motar nan ba a fita da ita ba, ba wanda na aika. Amma wannan abu ni ma ya ɗaure mun kai.
Jakan nan fa ba kayan sawa ba ne, miliyan 2 ce a ciki.
Nawa?
Miliyan 2.
Miliyan 2?
Miliyan 2 ce, kuma a ce ba a ganta ba. Sai da matata ta ce min in sa kuɗin nan a banki in na je in cire. Na ce mata ba abin da zai faru.
Kuma a ce a nan an ɗauki kuɗi.
Ga waina kuma ga wuri suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u.
Ina Lantana? Nan 200,000 ce. Dan na tabbata a irin wannan a mafarki baki taɓa tunanin cewa za ki samu 200,000 ba. A irin wannan aikace aikace da goge goge da kike yi. Wannan kuɗi za su amfane ki, ke ba ma ke ba, har iyayenki kuɗin nan sai sun amfana. Ko ba gaskiya ba?
Wannan gaskiya ne.
Yawwa.
Lantana, ki ba da haɗin kai. Ki tabbatar da abin da za mu faɗa. Ko da za a bujiro da neman shaida. Kina ji ko? To ki zamo ke ce babbar shaidar.
Wannan gaskiya ne. A Lantana, kin yi shiru baki ce komai ba. Inda matsala ki gaya mana mana, kin ga daga mu sai ke, ko ba ka ba, kawu?
Wannan gaskiya ne. Idan akwai matsala ki faɗa mana don mu san me za mu yi.
Tun yanzu.
A'a, babu wata matsala.
Kin tabbata ba matsala? Tongo. Za ki iya tafiya.
Ba manaja, maganar fas ce ba su ga kuɗin nan ba ta taso. A nan aka ɗauki kuɗin nan naira miliyan 2 sai an fito min da ita, gaskiyar magana kenan.
Gaskiya dai ya kamata a duba wannan abin don miliyan 2 gaskiya ba wasa ba ce.
Kun ga, ta Allah ni duk wannan hayaniyar ni ba santa nake ba, dan ba za ta sabu ba. Kun ga kuɗin nan dole ne fa a fito da su. Dole a fito da kuɗin nan, ina gaya muku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mai gida, ina da shawara guda ɗaya wanda ina tabbata ita ce mafita. A bani izini in je in ɗauko mai kara-kara a kewaye.
Kada na mana kam mana shiru. Mu za ka yi maganan yan dubbu nan wajen? Ana maganan ya za abu ya bata a fito da abu, kana mana maganan wasu yan dubbu?
Wannan
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je aka yi masa duba sallar ta kwana 40 ba za a karɓa ba. Da hankalinmu a wannan lokacin in za a fito da kuɗi a fito da kuɗi, za su bata da kafa su je.
Gaskiya ne.
To duk dai zantukan banza kuke yi. Magana ta domin Allah sai an fito min da kuɗi na. In kuma ba haka wallahi zan ɗauki ƙwarin mataki akan ku.
Kaga yallaɓai, dan Allah dan annabi kai haƙuri.
Kuma ni abin da nake so, kaga abin nan mu bi a hankali, ka yi haƙuri. Na san an ɓata ma, mu bi a hankali a ga yadda lamarin nan ku fito da in akwai wanda ya san labarin kuɗin nan.
Ba manaja, ni ban zargin ka, amma zan ɗebo ma yaranka 'yan sanda a bani kuɗi.
Na'am. Abin da nake so da kai, kaga kaga
Da abin ai bai kai da haka.
Amma
kaga irin ta ko?
Dan duk kowa da yake a duba kuɗin nan mana ya haka ne.
to amma yanzu
Ustaz.
Na'am.
Ustaz, a rufe gate ɗin nan, kada kowa ya fita. Kada kowa ya fita.
Shikenan, bari na kulle ku.
Mai gida, mai gida, nan wajen Na'ibawa zan karɓo saƙo a Wailari.
Duk kowa ya zo nan kawai. Kai, kai, kalle ni. Ba wanda zai fita daga nan wajen su kuɗin nan sun fito.
Gaskiya saboda a daman ma yake dole a bibi matsalarsa. Saboda irin wannan ma mutum ya kawo abin sa ya amana ya yi karanci. Yanzu irin wannan abun wallahi zalunci ne. Kuma har muna haɗa ma junan mu kaji an ce wai a kulle gate. To an kulle gate yanzu muna zargin junan mu, wannan haramun ne ma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Harvard, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake Asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan, ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban, amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummar mu a yau, shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyar mu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka da yardar Allah insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Roundabout ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayarsu kamar haka.
Barka da zuwa cibiyar Almubaraka, cibiyar da ta ƙware wajen kawo muku magungunan HIV da na sikila.
Gambo Karmami mai magani.
Mai maganin kanjamau waye shashi bai tashi ba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kamar yadda ka saba bani, ina roƙonka ka ƙara bani kafin kowa ya bani. Ni Gamba a har kullum da rabo nake amfani. Shi yasa duk wanda na baiwa wannan maganin na HIV da na sikila yake warkewa har ya bai wani labari. Wannan maganin na HIV da na sikila shi yake tallata kansa, ya sai da kansa, har ka sha ka yi amfani da shi har ka bai wani labari, kai kuma kai karo da shi a midiya ina yaɗa shi. Babbar hikimar mai cewa ka bashi rabin kuɗin maganin HIV, idan ka warke ka cika masa. Idan ya gama baka maganin, da kansa yake siyo kayan gwaji, ya ja jinin ka, ya rubuta, ya ce ka warke. Kar ka yadda idan ya gama baka maganin ya gwada ka a karan kansa. Hasali idan ka gama shan maganin HIV a cikin kwana 60, to sai ka yi gwaji sau uku za ka tabbatar da maganin ya maka amfani. Jama'ar da suka karɓi wannan maganin na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mu ne, dalilin jin daɗin da suke miƙo gaisuwa gare shi. To iya amsawa nema ba abin da zan ce muku sai dai godiya. Hasali duk inda maganin HIV yake, idan aka sha ƙasa da wata 3 da kwana 9 ba a taɓa warkewa. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai an sami ma ake sani. Bayan maganin HIV da na yi maganarsa, shi kuma wannan maganin cutar sikila kaɗai yake ƙonewa. Duk tsananin cutar sikila a jikin mai ita, ko yaro ko babba, ko mun tsananin daɗewar sikila a jikin mai ita, in ya sha wannan maganin zai ratsa jininsa ne da ɓargonsa ya fi tsarar da sikila da yardar Allah. Wannan maganin yana taimakawa mai jini AS, yana ratsa jininsa da ɓargonsa. Albarkar Annabi da Alƙur'ani, in har ya amfani da shi, Maganin yana ratsa ɓargonsa da jininsa, jininsa ya koma AA da yardar Allah. Maganin ba da zartsi, gahi ba da bauri. Maganinmu ba da ɗaci. Wannan jarka guda ɗaya a yanzu naira 10,000 ce. Amma mai cutar sikilar sai ya faɗa mana adadin daɗewata, za mu gaya masa adadin robobin da zai amfani da su. Kuma duk inda kake a cikin state 36 na faɗin Najeriya, muna da wakili na dindindin. Idan ka buƙace shi za ka same shi. Babban adires ɗin da aka haɗa wannan maganin na HIV aka tace shi yana a jihar Kano, Gabasawa Local Government, Karmami Town.
Ka ji tsoron Allah, Abdulmalik. Wallahi Hajiya ƙarya yake yi, saki uku ya mun.
Salma, ai tun da kika nuna ba kya ƙaunar zama da shi, yanzu kowane irin sharri za ki iya masa. Kuma ai ke da shi babu wanda muka goyi bayansa, don haka dukkan ku kun kuskure.
Wallahi kada ya yaudare ku da son zuciyarsa don na koma gidansa. Saki uku ya mun wallahi.
Wane ne shaidar ki? Amma kai fa, Abdulmalik?
Eh, ni shaida ta ba zai wuce 'yar aikin gidana ba, saboda duk da na san tana cikin ɗaki a wannan daren, in dai ana hayaniya dole maƙocin kama zai ji, barantana kuma wanda yake cikin gidanka.
Kin ji ko Hajiya? Kin ji maganar nan ko?
Ni wannan maganan duk ya rikirkita min tunanina. Na rasa me zan ce. Amma tun da ya bijiro da haka, dan tura direbanmu zai je can gidan ya ɗauko 'yar aikin.
Ba zai yiwu ba. Garejin nan ita ce sana'armu. Yaya za a yi a ce an ajiye kuɗi sun ɓata naira miliyan 2? Kuma duk inda mutuncin garejin nan ya zube, mutuncinmu ne gaba ɗaya ya zube. Babu yadda za a ce an kawo kuɗi suna cikin mota yanzu a neme su a rasa. Babu inda ba mu duba a garejin nan ba an nemi kuɗin nan a rasa. Wa ya ɗauki kuɗin nan? Wani ai rashin mutunci ne da wulaƙanci.
To, abin da ya ban mamaki shine babu wani baƙo ma da ya shigo gareji.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ba ma wani wanda aka gama yau gyaran mota ya ɗauka ya.
Irin wayannan abubuwan fa suna faruwa. Zaka ga aljanu sun zo sun ɗauki kuɗi sai su haɗa bil'adama faɗa.
Kai, kai, da tun da nake gaya ma irin wannan, ka daina kana mana magana ta hankali, mu ba yara ba ne.
Ofisa, ga wanda na ba mota ta.
Shine wannan. Mai gida, muna inviting ɗinka police station.
Ranka ya daɗe. Babu inda zai je, in ko zai tafi wallahi sai dai a tafi da mu, saboda shi ne cin mu kuma shi ne shan mu. Ko?
Shut up, you are very stupid. Waye kai? Mun ma kama da mutanen da za ka yi wasa da su ne?
Yallaɓai, ku yi haƙuri. Kai da Allah ya isa, ya isa. Ustaz, da Allah na bar komai a hannunka. Ku kwantar da hankalinku. Kada kowa hankalinsa ya tashi. Eh, yallaɓai, za mu iya tafiya.
To amma wani police station za su kai saboda mu san in za mu biyo ina za mu je?
Shi ya sani ai.
Ba damuwa.
Sajan, taho da shi. Sajan, tafi kesa.
Wallahi wannan cin zarafi ne.
Cin zarafi a ina? Ku tsaya ku yi magana, yanzu ya za a yi? Duk inda kuɗin nan suke kawai a je a binciko su. Kuɗin nan suna cikin garejin nan, ba inda aka kai. Jaka wacce mota a filla filla da ita. Kai kuma je ka can. Kai.
Salamu alaikum. Amma alaikum salam.
Alaikum salam.
Yawa, shigo. A'a, so ki zauna Lantana. Kin ga Lantana, saki jikinki. Lafiya lau. Lantana, ke za ki warware mana wannan ƙullin. Ina so Lantana, ki faɗa mana, ki dubi girman Allah, ki faɗa mana abin da kika sani, domin na san kina jin duk abin da ya faru tsakanin Salma da Abdulmalik.
Ai wallahi ustaz, idan dai har ba aljanu ba ne suka zo wannan garejin suka ɗauki kuɗin nan, aka neme su sama ko ƙasa sun yi ɓatan dabo, tabbas ɓarawon kuɗin nan yana cikin garejin nan. Kawai an shirya haka ne Don a sa oga a masifa, a ciwo oga mutunci.
Ni wato kuna ban mamaki da kuke maganan wani aljani. Ya aljani zai zo ya ɗauki kuɗi? Dama kuɗi duk wanda ya ɗauke su yana nan. Kuma insha Allah duk wanda ya abin nan sai Allah ya tona masa asiri.
Gaskiya ne.
Allah ba zai ba, Allah baya zalunci, kuma Allah ba zai bari a zalunci wani ba.
Amfanin zama da ku kenan malamai, tawaru'u. Kenan ni ina ƙofar. Yauwa, ba shiga ba fita. Ina nan.
Ina so ki faɗa min saki nawa Abdulmalik ya yi ma Salma.
Babbar haja lu'ulu'u, yau mun canza shiri, saƙon yau ke kau da jiya, amma in mun so mu sani. Babbar haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ga waina kuma ga wuri, suna sawa a kai hari, ga kaina na ta yin jiri, halaye kin ƙi kin bari, kin ɓata mun dukan shiri, saƙon shi ne lu'ulu'u. Babbar haja ake faɗi, mai ƙoshi ne ake siɗi. Shi ɗan yau ya yi min kiɗi, na yi nadama ina daɗi. Na ƙi zuma na yi rashin maɗi, zinari ko lu'ulu'u. Haja lu'ulu'u, yau mun ɗauka muna shiri, sarki shi ke da dogari, na ɗau hajar lu'ulu'u. Ba na son.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Dr. Kabir Muktar Abdullahi, shugaban cibiyar Dar Ashifa Herbal, wanda ke ɗauke da maganin cututtuka da dama kamar ciwon da ya shafi ciwon sanyi. Akwai nau'ikan ciwon sanyi daban-daban. Amma uwa uba wanda ya fi damun mutane shine ciwo na sanyi na infection, wanda kan hana mata samun ciki, yakan kuma hana namiji shi ma samun kuzari wurin haihuwa. Bayan wannan akwai mu da ɗauke da maganin ciwon basir. Basir kala-kala ne, akwai basir mai tsiro, akwai basir mai fitar baya, akwai basir mai kumbura ciki, akwai basir wanda yake asalin busar da dubura, wanda in mutum ya zo bayan gida zai zama tana tsatsagewa. Bayan wannan ba mu tsaya a nan ba, muna ɗauke da maganin ulcer. Ulcer tana da nau'ika daban-daban. Muna ɗauke da maganin ciwon hanta. Ciwon hantan nan yana da nau'ika daban-daban. Amma insha Allah duk wanda ya halarci cibiyar mu, da yardar Allah za a samu waraka da kowace nau'i ne daga cikinsu. Bayan nan sai ciwon siga. Muna ɗauke da maganin ciwon siga. Ciwon siga yana da cin abin da ke saurin nakasa ɗan adam. Muna ɗauke da maganin da kusan kowanne gida da kowanne lungu da saƙo za ka samu mai wannan matsala, shine ciwon typhoid da malaria. Bayan wannan muna ɗauke da magani na ciwon ainihin ƙoda. Insha Allahu shi ma duk mutumin da ya halarci Dar Ashifa Herbal zai samu waraka da yardar Allah. Bayan wannan muna ɗauke da maganin sikila. Sikila wato ciwo ne wanda kusan akan gaje shi ta jini, wani kuma akan haife shi, wani kuma wajen haɗa ma'aurata. Muna ɗauke da ainihin maganin da kusan shine ya fi addaba al'ummarmu a yau. Shine maganin ƙarfin maza. Maganin ƙarfin maza wanda za ka sha shi ya bi jijiyoyi da lungu da saƙo ya magance maka matsalarka, ba wanda za ka sha ya nakasa ma idanuwa, ya nakasa ma ƙarfin jijiyoyi, wanda kuma kullum in ka waye gari babu wannan ba za ka iya koma ga iyalinka ba. Muna ɗauke da magungunan cututtuka da dama wanda insha Allah in mutum ya halarci cibiyarmu, to insha Allahu za mu ɗora shi akan magani kuma zai samu waraka Da yardar Allah, insha Allahu ta'ala.
A cikin jihar Kaduna muna nan a cikin kasuwar Ceceniya a babban layi, shago mai namba B14, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Kano kuwa muna nan a titin Zuro.
Bayan gidan Ɗan Asabe.
Triple A Plaza, shago mai lamba 7.
Ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A garin Katsina kuwa muna nan a Roundabout ɗin Hajji Camp.
Khalili Rahman Plaza a shago mai namba B24, ko kuma ku kira nambobin wayar mu kamar haka.
A anguwan Bawa ta samu naka, muna nan a tsallaken firamare kan titin Lere.
Plazar Alhaji Adamu, shagon Yan Haji.
Mai lamba 5.
Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
A garin Zamfara kuwa muna nan a tsohuwar kasuwa.
Ƙofar 'yan teloli, shago mai namba 52.
Ko kuma ku kira lambar waya kamar haka.
A jamhuriyar Nijar muna nan a garin Maradi, 'yan Goburawa.
Anguwar Bagalam.
Makarantar 'yan yaran bana. Ko kuma ku kira wannan lambar wayar domin ƙarin bayani.
Sannan duk mai buƙatar wannan magani na kamfanin Dar Ashifa za su iya aika masa saƙo a duk inda yake a faɗin duniya. Sannan duk mai buƙatar ƙarin bayani ya neme su a nambobin wayar su kamar haka.